Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma lokaci ya yi sati Allah ya kawo mu ga mu da jarumi kuma darakta a masana'antar mu ta Kannywood. Amma aka ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Za ku ji sunansa, sannan za ku ji tambayoyi daga bakinsa guda 15 wanda zai amsa mana, wanda za mu yi wa'annan tambayoyi na abubuwan da suka shafi industry. Baƙonmu, barka da shigowa.
Ni ma ne muku barka da shigowa. Sunana Darakta Bashir G. Sharif, ɗaya daga cikin masu ba da umarni a masana'antar Kannywood, kuma auditor na Guild of Directors na ɓangaren Kano.
To da farko darakta, tambayar da farko da muke so za mu yi maka, shekarar ka nawa a masana'antar Kannywood kana ba da umarni, ma'ana in ce kana ba da daraktin a fim?
Ni dai shekara ta 16 kenan ina ba da umarni a masana'antar Kannywood.
To a cikin shekara 16 ka ce ko, wanne nasarori ka samu a wa'annan shekarun da kai kana ba da umarni a cikin fim ɗin Hausa?
To, alhamdulillah ala kulli hal, Allah mun gode maka da ka ba mu dama muka shigo wannan masana'anta wadda ta ɗaukaka sunanmu, ta kai sunayenmu inda ba za mu iya zuwa ba, ta yi mana riga, ta yi mana sutura, ta taimaki rayuwarmu, kuma muna fatan har zuwa ƙarshen rayuwarmu mu ma mu yi wani abu wanda zai taimaki masana'antar nan. Na farko dai shigowa ta masana'antar Kannywood, da malami ne na makarantar Islamiyya, na ga cewa ya kamata na zo na ba da gudunmawa, saboda duk abin da ka gani ana yi na zamani, to ana iya ba da wata gudunmawa ko ta al'ada ko ta addini. To alhamdulillahi, shigowarmu mun ba da gudunmawa ta ɓangare guda biyu. Mun kyautata kyawawan ɗabi'u da al'adar Bahaushen mutum wanda ya zo daidai da addinin Musulunci. Sannan mun isar da saƙonnin addininmu ta hanyar fina-finan da muke gabatarwa ko kuma muke ba da umarni a masana'antar Kannywood. Kuma muna yin ƙoƙari mu ga cewa duk abin da yake mara kyau ne ba mu yi shi ba, ko muna yin ƙoƙari mu ga duk abin da yake mai kyau ne mun tabbatar da shi domin mu taimaki addininmu da al'adarmu.
To yanzu darakta, za ka iya gaya mana adadin fina-finan da ka ba da umarninsu?
Eh to, shi ba da umarni yana da dama ta ɓangarori da dama. In ka ce in gaya maka adadin fina-finan da na yi, babu lokaci da zan gaya maka, amma zan iya gaya maka wasu daga cikin fina-finan da na ba da umarni, kuma alhamdulillahi sun isar da saƙonni na addini da kuma kyawawan ɗabi'unmu da kuma irin matsalolin da suke damunmu a cikin society, wajen mun yi amfani wajen ɗaukan yin wannan fina-finai domin mu magance matsalolinmu da suke damunmu a cikin society ɗinmu.
To yanzu za ka iya gaya mana sunayen kamar guda 10 ko 5 a ciki kenan.
To, na farko dai akwai fim ɗin da nake alfahari da shi wanda zan iya ce maka shi ne fim wanda nake tunƙaho da shi mai suna Wahayi. Bayan Wahayi akwai Sanayya, bayan Sanayya akwai Bi'iznillah, bayan Bi'iznillah akwai Wasiyata, bayan Wasiyata akwai Boka ko Malam. Waɗannan fina-finai suna ɗaya daga cikin fina-finan da nake alfahari da su a masana'antar Kannywood wanda nawa ne kuma ni na ba da umarni.
To yanzu a cikin masana'antar Kannywood, a cikin jaruman nan maza ko mata, wane jarumi ne kake kiransa aiki ko kuma wacce jaruma ce kake kiranta aiki kake jin daɗin aiki da su?
To, ni duk wani jarumi ina iya kiransa aiki in labari ya kirawo shi. Ko da shi shaida ne, in dai labari na ya kirawo shi, to insha Allahu zan kirawo shi. Ni mutum ne wanda nake da aƙida a masana'antar Kannywood. Aƙida ta kuma ita ce matakin yanda ake yin fim a duniya. Yanda ake yin fim a duniya ba wai darakta ne yake kiran jarumi ba, labari ne yake kiran jarumi. So haka duk jarumin da labari na ya kirawo shi, ko wane ne shi, Indai a masana'antar Kannywood zan kirawo shi na yi mu'amala don ba ni da rigima da kowa, ba na rigima da kowa. Ni kowa nawa ne.
To a jaruman nan na Kannywood gaba ɗayansu, dawa dawa ka fiye yin aiki?
Eh. Baka ji amsar da na baka ba? Ai
Eh, na ji ka ce labari ke kiran mutum ko?
eh ba
To ai kai a ra'ayin kanka ka san aka ce a misali yanzu labari zai zo mutum ko ba role ɗinsa ne ya kira shi ba ka iya sa mutum saboda jin daɗin kana son aiki da shi.
eh eh. A ni gaskiya bana yin haka saboda wannan laifi ne a dokoki na shirin fim na duniya. Ka kirawo kawai don kana son mutum ko don kuna da alaƙa da shi, labari bai kira shi ba ka kira shi don kana jin daɗin aiki da shi. Doka ne.
Kai kuma baka ɗaya daga cikin masu haka.
Bana ɗaya daga cikin masu karya doka saboda irin waɗannan dokokin da ake karyawa shine ya sa har yanzu fina-finanmu na Hausa wasu da dama basa gamsar da 'yan kallo. Ana kiran labari, duk jarumin da labari ya kirawo shi, shi ake sakawa. Ai da tuni mun wuce haka. Da tuni masana'antar ma bata zama haka ba. Shi
To kana da kamfani naka na kanka?
Eh, ina da kamfani nawa na kaina, shine mai suna G25 African Movie.
To ka san mutanen gari suna laƙanta harkar fim kaf na ciki duk wanda yake cikin harkar fim ɗan iska ne ko kuma 'yar iska ce. Ya kake ganin wannan abun?
Eh, ai ko kuma in ce kowane ɓangare da kake yake taka amo a duniya, akwai mutumin kirki a cikinsa, akwai mutumin banza. A cikin malamai akwai malaman kirki, akwai malaman banza. Haka a cikin ma'aikatan asibiti akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To saboda haka duk wata sana'a da ka gani a duniya ko kuma duk wani gungun mutane da ka gani sun haɗu suna gudanar da wani abubuwa ko kuma suna gudanar da al'amuransu, to za ka je ka tarar da mutanen kirki da mutanen banza. Da haka ni wannan kwata-kwata baya damuna saboda ni na san irin saƙon da nake isarwa.
To wanne ka san kowa akwai matsalar da yake samu yau da zarar an ce mutum yau ya shiga harkar fim. Akan samu matsaloli a gida ko ga mutan waje. To kai wace matsala ka samu yayin da ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood?
To ni alhamdulillah zan iya cewa ban samu wata matsala ba saboda waɗanda ya kamata su bani dama na yi sana'ar fim a magabata na kenan da mahaifina da mahaifiyata sun bani dama 100% don mahaifina tun yana raye nake ba da umarni. Haka ina ba da umarni a wannan matakin Allah ya zo ya masa rasuwa. Kuma duk wanda ya sani ya san cewa in aka ce ma ni an yarda na yi fim, to shi zai ba da amsa saboda ana yin shooting a gidana. Kuma yayin gabatar da wannan shooting ɗin akwai iyalina da mamana. Duk wata gudummawa da ya kamata su bayar domin a isar da saƙo a cikin fina-finai suna bayarwa, don suna ba da duk abin da aka nema su bayar, suna ba da makwancinsu a zo a yi shooting domin a isar da saƙon da ake so a isar. Don haka ni dai a taƙaice dai babu wata matsala da na samu a yayin shigowa ta masana'antar Kannywood.
To yanzu za ka nuna masu kallon ka yadda kake ba da umarni a cikin fina-finan Hausa.
Yake ka fuskanta nan za ka zo ka tadda gidan babu kowa ne, kuma gidan nan mallakar ka ne, amma 'yan haya ka saka a ciki.
Eh. Eh. To.
So da haka nan ka zo ka tarar basa nan, ɗakin ma a kulle yake, shine za ka zo kana ta faɗa, kana ta faɗa.
Mm.
Ƙarshe ka fita ma ka ce ne kai kaɗai ne a ciki.
To shi ke.
To, an ce gidan Alhaji Mahmud gida ne mai ɗakuna na haya. So da haka Alhaji Mahmud zai shigo, yayin da ya shigo zai ta magana ya ji ba wanda ya amsa. Ma'ana kenan mutanen gidan ba kowa. So da haka in ka ji ba kowa za ka yi ta faɗa. Ka ce ai ba zai saɓu ba. Ya za a yi na ba da gidana, na gina gida domin in ba da shi haya a dinga kawo mun kuɗin haya kuma sannan ba a kawo mun. So da haka kawai zan je in gaya mai gari duk yanda za a yi a tasan mun mutanen nan. To abin da za mu ɗauka kenan.
To.
Je.
Mm.
Camera roll. Sound speak. Action Alhaji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ai ba kowa kuma a gida. To ni ya yi min haka, ni ba a kama kai da shi ba ai.
Gida a ce kuma gidan haya ba mutane, kuma sannan sai lokaci a zo a ce a ba da kuɗi. A to akwai sake. Yanzu abin da za a bari je samu mai unguwa. Kuma gidan nan na haya ne, ni amana aka bani. Aka ce in ba da shi haya, kuma a ce ba mutane a gidan, wasu kuma suna buƙata. Haka ne ko darakta?
Ne haka ne, amma abin da a sound kamar mu je mu ɗauki close up ɗin shi. A close up ɗin sai ka abin da ya kamata ka nuna ai gidanka ne. So da haka ka zo ne ka karɓi kuɗin haya. To da ka zo karɓi kuɗin haya sai ka zo ka tarar kuma ba kowa a gidan. Shi ne za ka yi ta faɗa. Ka ce to wannan abun ya kai matakin da tunda ba za ka iya magance wannan matsalar kai kaɗai ba, sai ta haɗa da mai unguwa. Bari ka je gaya mai unguwa.
To shi.
Ya kirawo mutanen da suke zaune a gidan nan naka na haya, ko su baka kuɗin ka ko kuma su tasan maka daga gida.
To shi ke.
A mu ɗauki a close up za mu samu. Sound speak, camera round, action!
Ya wai in ba da gida haya kuma zo in tarar ba mutane. Ni na zo in karɓi kuɗi ban ga mai haya ba. To wa zai ban kuɗin haya kenan yanzu? To na fuskanci wannan abun ya fi ƙarfi na, bari in je in sami mai unguwa. Lallai ilalla ko dai a karɓar mun kuɗi na na haya ko kuma a karɓar mun kullin gidana. Eh, a tashi daga gidan. Ai ba haka muke da su ba. Eh, ba haka muke ba. Bari in je in sami.
Yawa, cut.
Yawa.
Yawa, S nan sai mu je sai mu sunna ƙofar gidan mai unguwa da yawa.
Kai, amma gaskiya kuna ƙoƙari wajen shirya fim. Gashi kuma a rana kuna gumi kuma na ga kuna ta aiki.
To ai ka san abin da nake so ka fahimta, ba zo wannan kamar zan iya ce maka simple film ne ma, irin society problem, irin abubuwan da ke faruwa a cikin zan iya cewa society ɗinmu. Society kan zan ce maka cikin, zan gaya maka ne da Hausa. Society.
Al'umma.
Sorry, cikin al'umma. So da haka da a ce ka zo ka tadda mu a daji ne, ko kuma zan iya ce maka fim ne na faɗa, to da za ka zo ka tadda crowd ma da yawa. Kaga yanzu kawai daga ni sai cameraman sai sound man sai continuity, kaga baka tadda mutane ma da yawa.
Eh, ba mutane da yawa.
Wannan kuma scene ɗin saƙon da yake nunawa irin mutanen da za ga sun zo sun sai gida domin su taimaka wa mutanen da ba su da gidaje, su ba su haya, sai kaga kuma ƙarshe abin da ke faruwa sun ƙi biyan kuɗin haya. So da haka yana nuna saƙon cewa ba wai mutanen da za su taimaka ba ne babu, mutanen da ake taimakawa wasu daga cikinsu ba su da amana.
To gaskiya mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da kai darakta Bashir G. Sharif ko?
Haka ne.
Na faɗi sunan daidai kenan.
Daidai ne, haka ne.
To yanzu wane shawarwari za ka ba 'yan uwanka daraktoci? Ko kuma ma wane saƙo za ka tura ga masana'antar Kannywood baki ɗaya?
To, ni saƙon da zan faɗa ga masana'antar Kannywood ba zai wuce mu ƙaunaci juna ba, mu so juna, mu daina wa juna hassada. Saboda Manzon Allah sallama ya ce duk inda hassada take to babu nasara a wurin. In dai za a yi wa wani za mu dinga wa junanmu hassada, to mu da samun nasara har abada. Amma muka ƙaunaci juna, muka so juna, duk abin da ya shafi ɗan uwanmu ya shafe mu, duk abin da ya shafe shi shi ma ya shafe mu. To su da haka za mu kai matakin da ba a tunani. Saboda ita harkar fim harka ce wadda ake yin kuɗi. Harka ce ba wai ta talaka ba. Harka ce wadda in dai ka shige ta to za a yi kuɗi. To mu abin da ya sa kuɗin namu bai tumbatsa ba, hassada da ƙin juna da yake tsakankaninmu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa masana'antar ta ƙi zuwa inda ya kamata. Sannan da ƙalubale da muke samu na malamai, su ba su fahimce mu ba, sun kasa fahimtar mu cewa ga matakin da muke kai. Masana'antar nan dai an gina ta ne, matasa ne suka gina ta, ba gwamnati ne ta ba da kuɗi aka gina ba. Matasa sun nema kansu aikin yi, amma malamai sun hana gwamnati ta taimaki matasa domin su dogara da kansu. Wanda ya kamata a ce an yaba wa matasan da suka kafa masana'antar Kannywood, don ba wata gwamnati ta ɗauki kuɗi ta bayar ta ce a kafa masana'antar Kannywood. Matasa ne suka nemo sana'a suka zo suka yi sana'arsu, amma dai suna da samun ƙalubale da gwamnatoci yanda babu wani abu da ake yi na ku zo ku gani ko wanda zai taimaki masana'antar. Da fatan Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya kare mu da karewarsa, ya inganta wannan masana'anta wadda ta rufa mana asiri, wadda kuma ba za mu manta da ita ba, wato ainihin masana'antar Kannywood.
To darakta, mun ɗauko hira da kai, gashi lokaci ya ja mana. Amma daga ƙarshe, wani saƙo za ka tura ga masoyanku masu kallon fina-finanku Nijar, kamar Chadi, a Saudiya, duk duniya ma baki ɗaya?
To, na farko dai muna godiya ga masoyanmu da dalilinsu ya sa aka ji sunanmu inda ba za mu iya zuwa ba. Muna da masoya da dama a faɗin duniya.
Gaskiya ne.
Yanzu ni in ka ce in je wata ƙasar ba zan iya zuwa ba, amma sunana ya je. To sakamakon waɗannan masoya namu da dalilinsu ya sa sunanmu ya je, muna alfahari, muna godiya, kuma muna gaishe su, muna musu fatan alkhairi a koda yaushe.
To mun gode da shigowa tashar DZ Hausa TV.
Ni ma ina wa tashar DZ Hausa TV fatan alkhairi da fatan Allah ya bunƙasa ta ta wuce haka fiye da yadda ba a zato.
To mun gode, daraktan daraktoci.
To na gode sosai.
Mun gode.